Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Rahotanni suna bayyana cewa ƙasar Nijar da ƙasar Koriya sun haɗe kansu guri guda don a yanzu a jamhuriyar ƙasar ta Nijar sun fara gina babban katafaren kamfanin tace man fetur ɗin da za a dinga yi a jamhuriyar ƙasar ta Nijar. A baya-bayan dai takunkumin da hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan ƙasashen Afirka ta sawa ƙasar ta Nijar na rashin imani, wanda kowa yake cewa wannan takunkumi da ta sawa ƙasar ta Nijar ba adalci ba ne. Kai dai gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin duniya. Rahotanni suna bayyana cewa a ƙasar Nijar da ƙasar Koriya sun haɗe kansu guri guda don a yanzu a ƙasar Nijar sun fara gina katafaren kamfanin tace man fetur ɗin da za su dinga yi a ƙasar Nijar. A dai takunkumin dai da hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan ƙasashen Afirka ta sa wa ƙasar ta Nijar, don a yanzu kuma ƙasar ta Nijar abin mamaki ta fara tsayawa da ƙafafuwanta. Don a yanzu ta fara tsayawa da ƙafafuwanta da wasu dogarorin masana'antu da suke son gigginawa a ƙasar ta Nijar. Duk da dai wasu daga cikin ƙasashen Afirka sun goyi bayan juyin mulkin da suka yi, wasu kuma ba su goya ba. Amma kuma ba abin dubawar ba, talakawan ƙasar ta Nijar su ya kamata a fi dubawa, don su za su fi shiga cikin irin wannan mawuyaci hali, don su za su fi kowa damuwa akan irin wannan rashin imanin da aka takunkuma musu na hukumar ECOWAS. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin kawo ma sabbin shirye-shiryen a duk inda kake.